Abin da suke faffaɗi. Tsaya ku ji da Allah abin da suke faɗi.
Wanda bai da ƙarfi sosai ma ka kasa ka yaƙe shi, balle mu. Taron shi Ibrahim nan ya ɗaga musu hankali. Taro ne da mala'iku da rauhane da aljanu, kowa zuwa yake. Sai ka ji mutane ana wani shusha shusha sha yanda. Wallahi tallahi mutane su yi haƙuri. Hasada ga mai rabo taki ne. Ba inda zaka alhasidu la yasudu. Duk mai hasada baya shugabanci.
To kaga wannan ya nuna wayannan mutane ba su san Allah ba. Wallahi haka ma wani ina shiri a TikTok wai sai ya hau ranar da suke wannan taron na bid'ar, taron bid'a maulidin Shehu. Daman danku na Shehu kuka fara na manzan Allah, nan kuke so ku kai, bus stop din kenan. Kuma na Shehu ma sai zo ya fi na manzan Allah din, daman bus stop din da kuke so ku kai kenan. To ina karatu a TikTok wai sai wani ya hau, wani ɗan ɗariƙa, wani ƙungurmin jahili, shi bai iya karatu ba ballantana mu tattauna. Yana hawowa wai sai ya ce Alkanawi kaga taro da muka ya cika ko ya bakin ciki. Kawai sai na yi dariya na ce ni wallahi ban ji wani ni bakin ciki ba. Ai na ce ni tausayin ku ne na ringa yi ma. Ai na ce ai ba zan yi bakin ciki akan abin da Allah ya gaya min ba. Dama Allah ya gaya min cikin Alkur'ani cewa mafi yawan mutane fasukai ne, mafi yawan mutane suna jahilta ba su sani ba, mafi yawan mutane kaza ne. Ba inda Allah ya yabi masu yawa. To dan ka zo ka yi alfahari da yawa, dama ai Allah ya gaya mun cewa batattu su ne masu yawa. Wanda in ka duba duk cikin Alkur'ani ba inda Allah ya yabi mutane kaɗan. A'a, babu inda Allah ka ya yabi mutane masu yawa, sai dai ka ji Allah yana yaban kaɗan. Duk za mu karanto ayoyin. To kaga wannan shi yana wai mala'iku sun je, ruhanai sun je, kaza kaza sun je. Kuma wannan taron wallahi ko kiristan Najeriya suka so su yi wanda ya fi shi wallahi za su yi. Kiristoci na Najeriya karewa kenan. Don haka ba a gane mizanin cewa ai an yi da yawa wannan shi ke nuna kuna kan gaskiya. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar Allah ma, da rashin sanin Allah. Tsaya kuma nan ka ji abin da suke cewa.
Ya kuka ga maulidin Shehu? Mutane su biya kuɗin mota da kuɗinsu abinci.
Kaga yaya kuka ga maulidin Shehu, wannan kaga sum'a ne, sum'a ne. Yaya kuka ga maulidin Shehu? Kaga duk karatun da muka yi duk bai ji ba, duk bai san wannan ai karatun ba, tantirin jahili ne. Tsaya mu.
Su suke saya da kuɗinsu ba don komai ba sai don su haɗu a wajen Maulana Shehu Ibrahim. La ilaha illallah.
Ka ji abin da ya ce mutane ne suke hawa mota da kuɗinsu su sai abinci da kuɗinsu. Ai kiristoci su ma waɗanda suke kiristanci ai da kuɗinsu suke komai. Kuma Alƙur'ani ya nuna mana cewa ba wai dan kayi aiki ga wani abu shi ke nuna wai daidai wai kai ba. Akwai amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ta yi aiki Tukur na wahala, ta sha wahala, amma ƙarshe jahannama za ta. To kaga shi yasa wai ko an yi kaza dan an yi kaza ba shi ke nuna cewa wai daidai ba ne, amma tsayanan mu ji shi dai.
A wajen Maulana Shehu Ibrahim. La ilaha illallah. Duk duniya babu wani ɗan adam da yake tara mutane irin wanda Maulana Shehu Ibrahim yake tara. Yawa Shehu Ibrahim baka duniya a zahiri, amma kuma ka cinye duniya a zahirin ma.
To daidai wannan gabar ya ce Shehu baka duniya a zahiri, amma ka cinye duniya a zahirin ma.
Wannan aƙida ce ta kafirci cewa Shehu Ibrahim har yanzu yana nan, saboda ƙutubi ne shi baya mutuwa. Duk wani motsi da ake da Shehu Ibrahim ake, duk wani tsayuwa da ake da Shehu Ibrahim ake, saboda shi Shehu Ibrahim ƙutubi ne, ƙutubi shi kuma ruhi ne na halitta. Inda a ce ƙutubi zai gushe cikin halitta, to da kakab duk halitta ta zagonye ta zamanto babu. Wannan haka yake cikin Jawahirul Ma'ani, duk Shehu Tijjani yayi bayani. To kaga wani ya ce me yasa yake cewa Shehu Ibrahim ya mutu a zahiri? Saboda a batini baya mutuwa ai. A batini Shehu Ibrahim baya mutuwa. Shi yasa wannan aqida ce suke bayyanawa, amma ga wanda ya san su irin mu kenan. Tsaya kuma ku.
Shehu Ibrahim baka duniya a zahiri, amma kuma ka cinye duniya a zahirin ma. Shehu Ibrahim ka riƙe manzan Allah dole a bi ka. Fasikin mawaƙi toya, fasikin mawaƙi da yaransa ya ake ciki? How market? Ya kasuwa? Ya haƙuri.
To kaga wani yake zagi wai fasikin mawaki. Kaga wayannan yake nuna ma kwata kwata fa ban san Allah ba, tantiran jahilai ne. Yanzu mu kaddara aikin hajji kaje, sai ka zo kana gorantawa wani kana ce masa yaya kaza, to wannan yana nuna kai tantirin jahili ne ma, baka ma san Allah ba. To haka suke, gashi nan suna ta posting. To wannan fa bid'a ma kenan ma kuka yi. Ina ga kun yi addini, ina ga kun yi sunna, ina ga kun yi sunna. Bid'a fa suka yi, amma suke haka. Bid'an ma wacce a bid'ancin ma ba ta da asali cikin addini, a bid'ancin ma ba ta da asali cikin bid'ancin, shine maulidin Shehu Ibrahim. To tsaya kuma nan ka ji abin da suke cewa dai. Ku ɗan yaƙuri da Allah.
Gibrima ta san Allah, Allah kuma ta san Gibrima. Wallahi tallahi. Gibrima ta san Allah kuma Allah ta san Gibrima. To masoya, ga mu fa a wajen. A nan ne ake fasa kwakwale. An bayyana masoyan ne kawai. A nan ake fasa kwakwale. Wallahi tallahi masoya shi. Wallahi tallahi. Oh bai, muna ta godiya. Muna son ku muke. Jebbai. Ana ake tafasa kwakwale. Ruwan soyayya kawai ake wallahi. Eh, bai, gode. Muna godiya masoya Shehu. Allah a sallama kawai. Masoya Shehu suna ta farin ciki, suna ta walwala, suna jin daɗi. Makiya kuma in sun gani a midiya da ka san su mutu haka su. Wallahi sai dai ku mutu. Eh mana, ko kuma za mu ta turo muku saboda ku ƙara jin haushi kuna mutuwa. Dole kuma soyayya muke. Allah masoya ya ku mutu. Ba za mu daina son Shehu ba. Yanzu ma muka fara. Eh mana. Wallahi ba ma mu fara ba, hanyar ma ba mu kama ba. Hanyar ma ba mu kama bare ku ce mana wani. Na wallahi tallahi ba ma mu je ko ina ba. Wallahi ba ma mu je ko ina ba wallahi. Yes. Yes. Mun gode masoya. Muna ta godiya. Wuri ya cika, ya cika.
To haka zaka ga wato suna ta faɗi cewa sun yi ne ai saboda menene? Don su nuna wai haka za su yi ta turowa. Kuma abin da zai baka takaici, duk 'yan hakika ne yawanci a wajen 'yan komai Allah ɗin nan. Ina wannan gayan nan da yake ta surutun nan, wanda suka taka masa birki, wanda ya ce Ka'aba ta tsage, Shehu ya keta ya shiga ɗakin Ka'aba. Tsaya ka gan shi a wajen suna ta hoto da shi. Tsaya ka gan su a wajen, ga sunan suna ta hotuna. Wanda ya zo ya ringa wannan ɗin nan yana faɗa mana kafin
Assalamu alaikum.
Alhaji Anisi na Butushi, yan Bulasan ɗan mai dutse, ɗan mai dutse. Amana ga Shehu.
Maraba biku ya barhamu, assalamu alaikum.
Alhaji Alisi na Butush, yan bulaskan ɗan mai dutse, ɗan mai dutse. Amana ga Shehu.
Kaga ko? To haka zaka gani duk yawancinsu ɗan haƙiƙa ne a wajen. Wallahi inda a ce wa'annan jagororin na ɗariƙa suna kishin manzan Allah, inda a ce suna kishin Allah, to la da ba su ƙara kunna wannan wutar ta haƙiƙa ba. Saboda yanzu yanda kuke kai Shehu Ibrahim ɗin kuke ƙofa kuke ba su na su ƙara samun yadda da yaƙini cewa abin da suke ƙudurcewa ga Shehu Ibrahim ɗin nan fa daidai ne fa. Amma su waye suka rura wutar? Ku ne. Kun zo kun tara su a waje, kun tara su a waje, kun zo kuna kambama Shehu Ibrahim ɗin. To idan ku kuna da karatu kun masa haka, jahili dole ya ce shi Allah ne ai. Dole jahili ya ce taron Allah ake. Kaji dai yanda suke faɗi cewa duk duniya ba wanda ya isa ya tara wannan taro in ba Shehu Ibrahim ba. Suwa suka tara? Ku ne kuka tara. Suwaye suka buɗe ƙofar? Ku ne. Kuma abin da zai nuna ma waɗannan mutanen totally kwata-kwata fa ba su san tsarin Allah ba fa. Kwata-kwata ba su san tsari na Allah ba kwata-kwata. Abin da zai nuna ma cewa ba su san tsarin Allah ba waɗannan mutanen kwata-kwata ba su san tsarin Allah ba. Ba ka gane ƙa'idar kana kan gaskiya da yawa. Kun yi nisa da Alƙur'ani ne. Inda a ce kun kusa da Alƙur'ani, kun yi nisa da diwani, da ba za ku ringa faɗin irin wannan abubuwan ba. Kun cika ai an yi kaza, ba wanda ya isa ya tara taro. Wannan jahilci ne, ba shine ka'ida gurin tantance gaskiya da ƙarya ba. Kai asali ma sunna na mabiya ƙarya za ka ga su ne suka fi yawa. Ka duba cikin Alƙur'ani, a wata ayar ka ji Allah ya ce ma walakinna aktharahum la ya'lamun, mafiya yawan su ba su sani ba, jahilai ne kenan. A wata ayar Allah ya ce wa aktharuhumul fasiquna, mafi yawan su fasikai ne. A wata ayar Allah ya ce wa aktharuhum la ya'qiluna, mafiya yawan su ba sa hankalta, ba su da hankali. A wata ayar kaji Allah ya ce wa aktharuhumul kafiruna, mafiya yawan su kafirai ne. A wata ayar kaji Allah ya ce wa aktharuhum lil haqqi karihuna, mafiya yawan su suna kyamar gaskiya. A wata ayar Allah ya ce wa aktharuhum kadhibuna, mafi yawan su maƙaryata ne. A wata ayar kaji Allah ya ce bal aktharuhum la yu'minun, bari dai mafi yawan su ba sa imani. A wata ayar kaji Allah ya ce walakinna aktharuhum yajhalun, sai dai mafiya yawan su jahilta suke, jahilai ne. A wata ayar kaji Allah yana cewa wala tajidu aktharahum shakirina, bu za ka samu mafi yawan su masu godewa ba. A wata ayar Allah kaji ya ce wa ma yattabi'u aktharuhum illa zanna inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, mafi yawan su zato suke bi. A wata ayar kaji Allah maɗaukacin sarki ya ce walakinna aktharahum la yashkuruna, sai dai mafiya yawan su ba sa godewa. A wata ayar kaji Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, mafi yawan su ba sa imani da Allah face suna masu shirka wa Allah. A wata ayar kaji Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafi yawan su ba su kasance muminai ba. A wata ayar kaji Allah ya ce fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, mafi yawansu sun kau da kai ba sa sauraron gaskiya. Kai Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce in yattabi'una illa dhann wa inhum illa yakhrusun. Allah ya ce da zaka bi yawancin waɗanda ke duniya da sun batar da kai gabarin hanyar Allah daidaitacciya. Haka a wata aya kaji Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yu'minun, mafiya yawan mutane ba sa imani.
A wata ayar kaji Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau arasta bi mu'minin. Mafi yawan mutane ko da kayi kwaɗayi ba masu yin imani ba ne. A wata ayar kaji Allah ya ce fa aba aktharun nasi illa kufura. A wata ayar kaji Allah ya ce am ta'asabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Haka zaka ji ayoyi yana cewa mafi yawan su kaza, mafi yawan su kaza, mafi yawan su kaza, mafi yawan su jahilai ne. Shi yasa to ƙa'ida wai ta muna da yawa ƙa'ida ce ta jahilci, ƙa'ida ce ta wauta, ƙa'ida ce ta rashin karatu. Amma in ka jiyo za ka ji ‘yan kaɗan Allah ke yaba. A wata ayar ka ji Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne masu godiya daga cikin bayina. Haka a wata ayar ka ji Allah yana wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa qalilun ma hum. A wata ayar kaji Allah yana wasabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Haka ayoyi da yawa. Haka kaji Allah ya ce kuɗan yi afuwan da to nan kaga haka ayoyi da yawa nan zaka ji Allah yana ta faɗi. Zaka ji kaɗan Allah yake yabo. Ka duba annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah, yana kira zuwa ga Allah, amma da Allah ya tashi ba mu labarin wanda suka yi imani da shi, sai Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalilun. Babu waɗanda suka yi imani da shi face ‘yan kaɗan. Babu waɗanda suka yi imani da shi face ‘yan kaɗan. Ba waɗanda suka yi imani da shi face ‘yan kaɗan. To haka zaka gani. Shi yasa wato duk wanda zaka ji yana aunawa ai muna da yawa, ai an cika, ai an yi kaza, to wannan jahili ne, bai san ma ka'idar gaskiya ba. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ke cewa ittabi' tariqal huda wala yadulluka qillatu salikina wa iyyaka wa turuqad dalalati fala taghtarra bi kasratil haliki. Ai ya ce ka bi hanyar shari'a, ƙarancin masu shiga hanyar kada ya cutar da kai, kaga a ai su yan kaɗan ne, ce dan haka ba za ka shiga hanyar su ba. Yace kakkai haka. Yace ahir da hanyoyi na bata, ya ce kakka rudu da yawan waɗanda suka halaka sun shiga hanyar sun halaka, kakka rudu da haka, kada hakan ya rudar da kai.